Wabarakatuh. To ga wani baƙin ibɗali. Wannan ibɗali ne wanda yake kora baƙaƙen iska, yake kora baƙin jifa. Ga wanda yake so Allah ya tsare shi daga dukkanin sharrukan jifa da sihiri da tsafi da makaru da masu hassada da kambun baka da dukkanin abin da ake kira da sihiri. To insha Allahu ga hanyar da ake bi. Ana rubuta ya Allahu ya Allahu kamar yadda kuka gan shi gashi nan ƙafa 9. Idan aka rubuta ƙafa 9 insha Allahu za a wanke a kwano, za a samu leda kamar na mudu. Mutum zai samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, zai samu ganyen bado, zai samu kitson kasganya, sai ya zuba rubutun a cikin ledar, ya zuba waɗannan mahaɗai insha Allahu sai ya tafi ya je ya haƙa gidan tururuwa. Idan ya haƙa gidan tururuwa zai je ya sa wannan leda da take da rubutun nan a ciki, sai ya watsa sadakar farar dawa ko jar dawa ko ƙaura a sama. Ba zai ɗauko wannan rubutun ba sai gari ya waye. To in gari ya waye insha Allahu zai ɗauko wannan rubutun sai ya zo sai ya yi wanka da shi. Kai, subhanallahi. To mutum dai zai ga abin al'ajabi. Idan da matsalar sihiri a jikinka, yadda ka san ka kashe garwashi da ruwa ne haka, kana watsawa a jikinka zaka ji jikinka ya shu kamar irin an jefa garwashi a cikin wuta. Idan kana fama da yawan fushi, yawan ɓacin rai, lalacewar dukiya, tsayawa al'amura, mutane sun sa ka gaba ko da baki ko da irin mara lafiya wanda baya iya magana, baya iya komai, da Allah a jarraba wannan sirri ga kowane irin jifa ne, kowane irin damuwa ne na jinni ko na iska, da Allah a gwada wannan sirrin. Insha Allah wannan mugun ibdalin sirri ne mai mugun ƙarfin gaske insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. A shi wannan sirri rangwangon ne, sirri ne wanda yake karya tsafi da bokanci da maita da dukkanin wasu al'amura, ko kasuwa ce ta tsaya, da Allah a gwada wannan sirri. Gashi nan ba wahala ne da shi ba, amma za a ga abin al'ajabi a cikin shi. Sannan hanya ta biyu, idan mutum yana neman wani sarauta ko takara da wasu mutane, yake so Allah ya mushi wannan abun, yake so Allah ya buɗo mishi da hanyoyi na alkhairi, to yake so Allah ya bashi farin jini da kwarjini da ɗaukaka, ya tara masa dukiya, ya kuma tsare shi daga dukkanin sharri, to insha Allahu ga hanyar da ake bi, ga baƙin ibdali wanda yake fashewa ya zama dafa, ya zama jalabi. Dan kar mu yawaita jalabi, mu kula da ibdalin sihir. To ana rubuta ya Allahu ya Allahu kamar yadda kuka gan shi. A cikin Allahu nan ana rubuta lillahi, a cikin lillahi ana rubuta lahu, a cikin lahu ɗin nan mutum zai sa sunan shi. Idan ya sa sunan shi ƙafa 9 ne, ba mai yawa ne ake rubutawa ba. Mutum zai wanke rubutun. Idan ya wanke rubutun, a cikin kwano ake wanke rubutun. Idan mutum ya wanke rubutun zai zuba wuri su ma guda 9 ko guda 3 ko guda 6, wanda yake so ya ƙona sihirin da aka yi masa ko aka yi ma wani shi ko aka yi ma ɗan uwan shi, yake kuma so abubuwan shi su dinga tashi. A sirri ne na ijaba da ibdalin sihir. Wannan sirri ne da yake ƙona sihiri wanda zaka ƙona da hannunka. To insha Allah in an zuba shi a kwanon nan, za a samu fetur ko gas, za a zuba a cikin wannan rubutun kamar gwargwadon yadda aka zuba ruwan. To insha Allahu rangwangon ɗin sirri ne, mutum zai samu waɗancan mahaɗai da muka yi magana zai zuba a cikinsu. Idan ya zuba a cikinsu zai kawo leta ko ashana, sai dai mutum ya bi a hankali kar ya ƙone wajen kunna ma rubutun wuta. To zai kunna wuta a cikin wannan kwanon da ya wanke rubutun insha Allahu har sai fetur ɗin ya ƙare ya ƙone. To insha Allahu sauran ruwan da ya ragu, to insha Allahu shi ma za a wanke toka-tokar nan na gefe, sai a ƙara ruwa mai yawa a cikin botiki sai a yi wanka da shi. To da Allah wanda yake yanki irin inda ake tsafi, ko waɗanda suke Indiyan, ko waɗanda suke yankuna na Niger State, ko waɗanda suke yanki irin na Kwara ko Lagos ake irin sirrikan nan na tsafi na magic. To da Allah duk wanda aka yi ma irin waɗannan abubuwan aka ƙulla al'amarin shi, abubuwan shi suka tsaya ya zamana baya samu, yana mafarkai, an haɗa shi da aljana, ya kasance abubuwan shi dukiyar shi ta lalace, da Allah a gwada wannan sirri.
Kowane irin tsafi ne, bi iznillahi ta'ala, daga lokacin da ka kunna wannan wutar, insha Allahu, shi radda sihira ala sahibihi ne, wanda ma ya ji a zuciya bai son ka, mafi ƙarancin abin da zai sai ya yi kwana 9 bai kama kuɗi a hannun shi ba. Amma da Allah in za mu yi wannan sirri, mu yi shi da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyya, insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ciki ya kwanta mata, an yi an yi ya tashi bai tashi ba, ake so Allah ya tayar mata da cikin, ko tana fama da mafarkai, ko tana fama da matsaloli na baƙaƙen iska, ko shi namijin ne yake so Allah ya raba shi da wasu matsiyatan iska da suka dame shi. Shi wannan korar iska a jiki ne, kuma layar ɓata ne, amma na sihiri, ya zama na kwata-kwata sihirin insha Allah ba zai ganka ba. Kuma da abin da aka jeho, yadda ka san a jefa gawayi ne cikin ruwa. To insha Allah ana rubuta ya Allahu tara a cikin Allahu ɗin nan, za a sa lillahi, cikin lillahi za a rubuta lahu, za a sa sunan wanda zai yi abu. To insha Allah in an gama za a wanke, za a samu jajayen garwashi guda tara, kowanne aka ɗauka za a sa da bismillahi ya Allahu. A gawayin nan sai yayi kamar minti 9 za a ebe su. In an ebe su, za a je a haƙa rami a binne ko a kai su gidan tururuwa, sai a ba mu wacce take da ita wannan damuwar. In ciki ne ya kwanta ya ƙi tashi, insha Allah za a bata ta sha. In Allah da nan take tana sha, insha Allah in na haihuwa ne ba za ta wuce wannan ranar ban Allah da sai ta haifi cikin. In na zubarwa ne ma, insha Allah zai zube. Haka kuma in matsala ne wanda ya shafi sihiri, ko mutum ya ci guba a cikin wani abu ko abinci, to in Allah da idan aka bashi wannan abun, nan take in Allah da zai bayan gari, ma'ana zai kasiyar da abun, zai fita a cikin toilet. Ko da wani abu kake ji a jikinka yana maka motsi, ko yana maka wata tafiya, ko wani ɓari a jikinka kana ji, ko wani abu ya tsikare ka haka kamar allura ko wani abu, to insha Allah wannan ibdalin sihiri ne na amayar da makirci, insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.